Allah subhanahu wa ta'ala muke wa yabo da godiya saboda ya halicce mu muna musulmi, kuma ya halicce mu a cikin musulmin masu ƙoƙarin kira zuwa ga addininsa da ya yarda da shi, shine musulunci. Inna ad-dina inda Allah al-islam. Na salati ga manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa da masu koyi da shi har zuwa tashin alkiyama. Allah ya sa muna ciki. Muna addu'a ga magabatanmu, iyayenmu da kakanninmu, malumanmu na sunna, jagoran wannan ƙungiya Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, bakin rai bakin fama. Muna addu'a Allah ya malam kariya. Mu'assisi na wannan ƙungiya Sheikh Muhammad al-Sheikh Ismail Idris da malaminsa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da sauran malaman sunna da suka yi wannan aiki a wannan duniya, Allah ya kai rahama kaburburansu, Allah ya sa su huta. Jama'ar musulmi, kamar yadda muka sani, kowane mako wannan ƙungiya mai albarka tana yin zama, majalisar malamai da limamai, a yi zama a ce mecece matsalarmu, a kawo shawarwari nesa da kusa, a tattauna, ƙarshe a yi ittifaki a ce mai wa'azi akan abu kaza. Alhamdulillah, wannan makon ma an yi, kuma an tattauna, kuma an yi ittifaki, kuma an umarci limamai su yi huduba akan wannan topic, an umarci masu nasihu su yi nasiha akan wannan topic. Masallatan Juma'a da masallatan khamsu salawat duk aje a yi wannan. Muna addu'a waɗannan malamai, Allah ya ƙara musu albarka, Allah ya ƙara musu ilimi mai albarka, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Masu taimakawa wannan aiki da dukiya, Allah ya ƙara wa dukiyarsu albarka. Masu taimakawa wannan aiki da hikima da basira da shawarwari da matsayin da Allah ya ba su, Allah ya yi musu albarka duniya da lahira. Jama'ar musulmi, kamar yadda muka sani, addinin musulunci a littafi ake karantawa, kuma addinin musulunci yana cikin bayanan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba da ka ake yi ba, ba da wayo ko dabara ake yi ba, ba aiki ne na tsabar dukiya ba, ba aiki ne na tsabar mulki ba, amma aiki ne na malaman sunna da za su yi bincike, su karanta, su tattauna, su fahimta, su yi aiki, su faɗa wa al'umma su ma su yi aiki. Wannan ita ce ƙa'idar musulunci, kuma ita ce manhaja ta musulunci. Jama'ar musulmi, an ruɗa duniya, an ruɗa mutanen cikinta, kuma da yawa an ruɗu. Allah nutsar da mu, Allah ya nutsar da dukkan al'ummar wannan duniya. Mun sani Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzanni bi da bi har ya cikata da Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan manzanni dukansu ba su zo wannan duniya ba face don su yi wa al'umma bayanin musulunci. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kuma ya Muhammad, ba mu aiko ka ba face don ka zama rahama ga alam. Menene alam? Abinda ba Allah ba gaba ɗaya, halittun Allah na sama, na ƙasa, na ƙarƙashin ƙasa, na teku, na ko'ina, su ne alam. Addinin musulunci rahama ne ga kowa, rahama ne ga musulmi, rahama ne ga wanda ma ba musulmin ba. Addinin musulunci rahama ne ga dabbobi, rahama ne da tsuntsaye, rahama ne ga komai da kowa. Saboda haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya gama nasa, ya karanta da sahabbai sun koya sun iya, sun karantar da tabi'ai sun koya sun iya, sun karantar da na bayansu sun koya sun iya, sun karantar da malaman sunna sun koya sun iya, har ƙarshen duniya. Al'ulama warasatul anbiya, malamai su ne magada annabawa. Wannan ita ce hanya. Duk abin da ya kai ya komo a musulunci, wa yas'alul ulama, shi mukallafi na kirki ya riƙa tambayar malamai. Su ne malaman da za a tambaya idan an samu matsala, allazina yadulluna ala ta'atillah, masu nuna hanyar Allah, wa yuhadhiruna min ittiba'i shaytan, masu tsoratarwa kar a bi shaidan, in an bi shaidan za a shiga wuta. Su ne malaman sunna da za a yi koyi da su. Saboda haka jama'ar musulmi, tauhidi rashinsa matsala ce. In ban da rashin tauhidi, yaya mutum zai sassaƙa gunki ya sa shi a gaba ya riƙe masa sujada? Sahabbai da yawa kafin musulunci sun bauta gumaka. Sayyidina Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, duk tsananinsa akan gaskiya a musulunci, kafin musulunci sai da ya gina dibino, aka daka dibino, ya gina butun-butumi da dabino. Idan zai kwanta da dare sai ya sa wannan dibino a daidai kansa, ya ce wannan gunkin ya kare shi kafin gari ya waye. Idan ya farka ya ji yunwa, sai ya gutsure hannun sai ya cinye. Idan ya sake farkawa sai ya gutsura kayin sai ya cinye. Abin da zai kare shi cikin dare kafin gari ya waye ya cinye fiye da rabi. Wannan yana nuna mana cewa rashin tauhidi matsala ce. Amma da ya karɓi musulunci ya zama shadidun alal haqq, mai tsanani akan gaskiya. Kowane sahabi yana da take, yana da kirarin da ake yi masa wanda bai saba wa shari'a ba. Daga cikin kirarin Umar da lakabinsa, Umarul Faruq, alladhi farraqa bain al-haqqi wal batil, alladhi farraqa bain al-islam wal kufr, alladhi farraqa bain as-sunnah wal bid'ah, wa hakadha sammahu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam.
Jama'ar musulmi, idan tauhidi ya zauna, to mutum baya tsoron ya rasa ransa. Saboda me? Saboda ya je shiga aljanna. Ai yaƙe-yaƙen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun tabbatar mana da wannan. Amma daga lokacin da mutum yake ƙoƙarin kare rayuwa kawai, babu addini a ciki, to ya samu matsala. Kai, tarihi yana da kyau. Shi yasa Ƙur'ani yake maimaita mana abubuwa da suka gabata tun daga halittar Annabi Adam, tun daga halittar duniya. Muna karantawa, muna gani. Kwanaki da aka zo buɗe masallacin nan, sai aka sa ni aka ce in karanto kaɗan daga cikin tarihin masallacin da aka fara sallah, inda Alhaji Mamman Muri ya gina nan kusa da Sunna Hospital kaɗan. Muka karanto, aka zo aka yi bayani cewa a lokacin da aka zo sallah da 'yan sanda da bindigogi, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yau dan shekara 40 ya san wannan? In ma yana duniya bai kai ya sani ba. Amma da aka naɗa liman, aka ce a naɗa na'ibi, don saboda mun samu experience daga Bauchi, in ji Bature, cewa an aka zo a Bauchi da aka naɗa liman Malam Gidado, sai aka ce to Malam Gidado, in an kama ka ga na'ibi, in an kama na'ibin ga wannan, in an kama wannan ga wannan, sai da aka naɗa biyar a Bauchi. Da muka zo nan sai aka ce Imam Sa'idu kai ne na'ibi, Malam Musa, Allah ji kansa da rahama, na Imam Sa'idu na ce ko me na ce? Baki na dawo. Imam Sa'idu na faɗa a nan, na ce tun daga farko har yanzu shine ranar buɗe masallaci. Imam Sa'idu liman, Malam Musa na'ibi, Hamza Adamu na'ibi na biyu, Malam Mamuda kai ma ga kanan. Shikenan, shikenan, minti 15 ta an gama cewa to inda irin wannan ne ku ta yi kullum. To kaga irin wannan tarihi in ba a faɗa, ɗan shekara 40 ya sani, domin ƙungiyar ta shekara 42 a lissafin Almuharram Safar, ta shekara 42. Kaga ɗan shekara 40 zai sani? Ba zai sani ba, sai an faɗa, kuma faɗan yana da kyau. Jama'a, a wancan lokaci ƙarfin imani da tauhidi shi ya tsaye da ƙungiyar ko kuma wayo da dabara? Ƙarfin imani da tauhidi. To wala tahinu wala tahzanu antum al'alawna in kuntum mu'minin. Kar ku yi rauni, kar ku yi baƙin ciki, ku ne mafi al'a'la, ba maɗaukaki ba, mafi ɗaukaka. Wa antumul a'launa, idan akwai maɗaukaka to ku ne a samansu, in ji Allah, amma da sharaɗi in kuntum muminin, in kun kasance muminai. Allah ya ƙara mana imani. Jama'ar musulmi, bayan tauhidi ya zauna sai sallah. Kun ga sallah, wallahi saboda muhimmancinta sai da aka je sama aka karɓo ta, ba a ƙasa aka karɓi sallah ba. Jibril alaihi salatu wassalam ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam sallah, ya kawo masa lokutan da ake sallah. Sallar da guda 50 ce, in aka ga ce al'ummar ka ba za su iya ba, a je a rage. Aka yi ta rage sallah, aka yi ta rage sallah, daga 50 sai da ta dawo 5. Sai aka ce hadhihi khamsu bi 50, wannan biyar ladanta na 50 din ne, saboda Allah subhanahu wata'ala yana tausayin mu. Rabbana la tu'akhidna in nasina wa akhtana, rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina, rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih, wa'fu 'anna waghfir lana warhamna, anta mawlana fansurna 'ala alqawmi alkafirin. Fansurna allahumma 'ala alqawmi alkafirin, fansurna allahumma 'ala alqawmi alkafirin. Jama'ar musulmi, Sallah ɗaya daga cikin rukunan musulunci guda biyar. Idan tauhidi ya zauna, to sai sallah. Ba abin bautawa bauta da ta cancanta a yi ta sai Allah. In an bauta wani Allah, an yi bauta, amma wacce bata cancanci a yi ta ba. Ita sallah tana aiki bayan tauhidi ya zauna. Ita ce farkon abin da za a yi wa bawa hisabi ranar kiyama. Awwalu ma yuhasabu alaihi al-abdu yawm al-qiyama as-salah. Farko abin da za a yi wa bawa hisabi ranar kiyama ita ce sallah. In an duba sallah, in ta yi kyau, sai a duba saura. In ba ta yi kyau ba, duk sauran ayyuka, komai sadakar mutum, komai hajjin mutum, komai zakkar mutum, komai kyautatawa, komai ƙur'ani, komai ilimi, ba za a duba komai ba, saboda sallah ba ta yi kyau ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: buniyal islamu ala khamsin. An gina musulunci akan gimshiƙai guda biyar: shahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, wa iqamis sala, wa ita'iz zaka, wa sawmi Ramadan, wa hajji baitillahi liman istata'a ilaihi sabila. Ginshiƙai guda biyar su ne tauhidi, sallah, azumi, zakka, hajji. Waɗannan su ne gimshiƙan musulunci guda biyar. Jama'ar musulmi, da aka zo bayanin ad-daruriyatul khams, ad-daruriyatul khams, abubuwa guda biyar da aka wajabtawa jagorori su kiyaye wa talakawansu, su ne ake cewa ad-daruriyatul khams. Abubuwa guda biyar dole jagora ya kiyaye wa talakawansa, yana cikin haƙoƙi da su talakawa za su yi biyayya da shugaba tilas. Ko ya saba wa Allah, tsakaninsa da Allah, bai saba wa talaka ba, za su yi masa biyayya, zunubinsa na tsakaninsa da Allah, amma su su yi masa biyayya bisa dacewa da sunna. Sannan shi kuma ya kiyaye musu abu biyar. Duk littafin da na karanta ni kam, a cikin abu biyar ɗin nan ba wanda ake fara gabatarwa sai addini. Abu biyar da ya wajaba shugaba ya kiyayewa talakawansa, abu biyar, duk littafin da na karanta addini ne farko. Ya ake nufi da kiyaye addini? Shugaba ya ga al'ummansa suna bauta wa Allah shi kadai, ya ga sun yi masallaci, sun taru, sun yi sallah, sun roƙi Allah ya raba su da dukkan abu mummuna na duniya da lahira. Domin aka ce kiyaye addini, to ya shafi duk abin da ake cewa rukunan musulunci ɗin nan guda biyar. A cikin rukunan musulunci guda biyar, bayan tauhidi, sallah ce jagora. To idan an ce shugaba a kiyaye wa jama'a sallah, ma'anansa a samu masallatai da za a yi sallah cikin nutsuwa. Nutsuwa tana cikin rukunan sallah guda 15 a wasu littattafai. To idan an samu wannan, a samu imam mai bauta wa Allah shi kadai, a lura da rayuwarsa, ya ja mutane su yi sallah. Domin idan aka samu liman biri-biri ya ja mutane, to wallahi kwatancensa kamar sabuwar mota ce Aka ɗauko fasinja suka cika ta bas irin doguwan nan, aka kawo makaho, aka ce a tuƙa su zuwa Kano. Makaho ya tuƙa waɗannan bayin Allah zuwa Kano, kuma a yi sauri. To kaga idan liman makaho, ai wanda ya shiga motar nan shine ɗan kasada. To saboda haka liman mai kyau shine wanda ya iya mota, motar tuƙi zuwa aljanna, motar da za a tuka zuwa gidan Firdausi da rahamar Allah. Saboda haka wannan aiki ne na jagorori su yi wannan, Allah ya ba su damar yi. Kai, wani ya burge ni a jihar Sokoto. Da muke magana da shugaban malamai na jihar Sokoto, ya ce da gwamnati ta shashi waɗannan abubuwa da ake ta surutu a kai, sai ta haɗa malamai na addinin Musulunci, Daular Usmaniya, da masana ilimin cututtuka, ku fitar mana da sakamako. Kaga a nan hakika za ta fita. Ina fata ana fahimta ta. Da wane ku waɗannan masu addini kuna da ka'idoji, ku kuma wancan kun yi karatu na sanin matsaloli, cututtuka kaza kaza, ku zo a zauna. Ya ce da aka zauna sai ittifaki ya nuna jama'a duk ko na masallaci a je a ci gaba da sallah, ana roƙon Allah ya yaye matsalolin. Ya kuka ga wannan yadda ittifaƙin jihar Sokoto? To Allah ya sauke, Allah ta maka da alheri. Shugaban malamai Malam Mabere ya ce kaga, ya ce Malam Hamza da ya faɗa da bakinsa, ya ce yanzu haka mu muna musabaka ta jiha. Na ce a mu mun riga mun yi. Ya ce mu yanzu ake yi. Ya faɗa mun local government ɗin da ban riƙe ba. Ya ce a can ake yi. Ya ce tab, kaga wata jiha ku an hana har sallar ma a cikin jama'a an hana. An hana sallah a cikin jama'a, ina maganar musabaka? To gaskiyar magana ita ce a kiyaye mutane addininsu shine number one. Number ta biyu, a kiyaye rai, kar a bar wani ya kashe wani ba hukunta shi ba. Wallahi na ji daɗin jawabin gwamna da ya kira mu taro, gwamnan jihar Gombe Alhaji Muhammad Inuwa Yahaya Umar. Ya ce saƙo da ake bayan an masa bayani, malamai ce saƙon nan fa yayi yawa, a dole Allah jarraba mu. Ya ce to shi ya rantse da Allah a gabanmu, ya ce idan aka samu irin masu satar mutanen nan, majalisa ta yi doka zai sa hannu. Idan aka samu mai satar mutum aka tabbatar aka yanke masa hukuncin kisa yau, wallahi tallahi gobe zan sa hannu a kashe shi. Sai da muka yi kabbara a wurin gaba ɗaya, masu tafi suna yi, kasan kowa da nasa. Wallahi mun ji daɗin wannan. Ya ce a cikin bayanin ce wallahi wasu gwamnonin ba sa sa hannu, sai a ce an yanke hukuncin kisa, ga laifi karara, ya kamata a kashe mutum don kar a sake kashe wani gobe. Walakum fil qisasi hayatun ya ulul albabi la'allakum tattaqun. Allah ya ce kuna da rayuwa mai kyau in ana yin kisasi, ana ramuwa, in ji Allah. Wa ya halice mu? Wa ya fi sanin mu? Wanda ya sana'anta abu ya fi sanin abin. Ɗan adam ɗin nan in ba Allah da ya yi shi ba, wallahi ɗan adam mugu ne, sai wanda Allah ya keɓo. Allah sa muna ciki. To da aka zo aka yi ta jawabi, wace gaskiya mu ma jihar Gombe muna godiya ga Allah. Da aka zo maganar makaranti, da yake mu tafiya ce ta jagoranci, ba tafiya ce ta gaban kai ba. Muna da jagororinmu na ƙasa, a kowace jiha akwai jagoran da aka sa wakilin malam. Saboda haka muna karɓan bayanai kai tsaye Daga jagorancin ƙungiyar na ƙasa, kuma sai an tattauna, tattauna da masu shawararsa da sauransu. A tattauna aka ce to mu na tashi bayani na ce to gaskiya maganar makaranti ba mu da matsala ko kaɗan, duk da cewa karatu ne akwai hasara in an jinkirta shi ko an yanke shi, to amma larura ta tsirga ta sanya dole a rufe. Mu a matsayin Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta jihar Gombe na goyi baya a rufe makaranti. Ta yaya? Ta hanyar umarni da na samu da kuma bayani da na samu daga wurin shugabanni na ƙasa da kuma umarnin da gwamnati ta yi. Amma a cikin bayanin na yi to amma ya mai girma, don Allah a bar mu mu yi sallah. Watakila wasu sun gani a Facebook. Na ce a bar mu mu yi sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk bala'in da ya taso badara ila salati, sai ya ce arihna biha ya Bilal, ka hutar mana da zukata ya Bilal da yin sallah, kira mana ita. In aka kira ta aka mai da mu zuwa ga Allah gaba ɗaya, sai ka ji nutsuwa ta zo mana. Ala bi zikirillahi taqma'innul qulub. Duk a saurara, da ambaton Allah ne zukata suke nutsuwa, sai mu ji mun nutsu, alhamdulillah, gashi nan muna sallar, kuma muna sallan nan da yardar Allah ba abin da zai same mu, ba abin da. Jama'a, mai ta roƙon Allah, inda bawa ya fi kusa da Allah a lokacin da ya sa goshi a ƙasa, in ji wa? In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In mun yi sujjada mu roƙi Allah kariya daga azabar wuta, mu roƙi Allah kariya daga dukkan bala'i duniya da lahira, mu roƙi Allah ya yi wa jagororinmu jagoranci, jagororinmu na siyasa, jagororinmu na addini, jagororinmu na sarakunan musulunci da aka zo aka kafa wannan daula ta Usmaniya, Shehu Usman ibn Fodiyo. To ai an faro abin daga Sokoto. Kai, da Sokoto ta karkace da mun samu matsala. Ja tutar Shehu sun ce kar a yi sallah a masallaci. Allah kiyaye mu. Da wannan ya faru, wallahi da an raunana gwiwar wasu da yawa. Allah taimake mu. To bayan wannan ya jama'a, mun ce abu biyar shine addini, rai, kiyaye hankali, kar a bari yara suna shan ƙwaya suna kashe juna, kar a bar giya ana ta sha. Kiyaye hankali yana cikin dokar hana shan giya. A kiyaye dukiya, kar a yi almubazzaranci da kuɗinka bare na wani. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ina yaba mutanen ƙwarai, alladhina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna zalika qawama. Da kuɗinsu na halal, amma in za su kashe ba sa barna, ba sa ƙwauro, suna tsakaitawa ne. Kaga idan an ce da kuɗinka da ka nema na halal kar kai barna, kar kai ƙwauro, ka tsakaita, to ina da kuɗin wani kuma? Kaga min babi aula. To a kiyaye dukiya, a kiyaye mutunci. Kiyaye mutunci zai hana ka yi wa wani kazafi. Wani bakinsa yadda ka san wuƙa, kuma bakinsa ba shi da birki. Idan ya tashi faɗar abu sai ya rintsa ido saboda kar ya ji kunyar kowa. Ya yi ta shato magana iri-iri yana faɗa, komai za a yi a yi, ya yi ta ƙazafi, ya yi wa shugabanni na addini, ya yi wa shugabanni na jagoranci, ya yi wa sarakuna,
Ya yi wa talakawa, ya yi wa kowa da kowa. Saboda haka Musulunci ya haramta yin ƙazafi, kiyaye mutunci. Sannan daga cikin kiyaye mutunci akwai a yi aure a samu haihuwa ta hanyar uwa da uba. Komai lalacewar uba, ko mahaukaci ne, aka ce wane ga ubanka can akan juji ya haukace, sai ya ce Allah ya sauke masa, sai je to da shi gida. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ya fi wanda ba a san ubansa ba. Wannan na kan jujin ya fi wanda ba a san ubansa ba. Ce jama'a, waye uban wane? Ce wai haka muka gan shi. Wallahi akwai matsala. Shi yasa kar ka yadda ka zo duniya ko ka kawo duniya ba, ka kawo wani duniya ba ta hanyar aure ba. Ba kyau. Kai ba ka da laifi da ka zo duniya don ba kai kai laifin ba, amma an soki mutuncinka a duniya. Shine wajibi a kiyaye mutunci, a daina zinace-zinace don kar a haifi 'ya'ya ba aure. Wannan yana cikin aikin hukuma. Bayan wannan, ya jama'a, yanzu jama'a, waye wajaba mu ji tsoro? Fala takhshawhum wa khshawun. Kar ku ji tsoron kafirai, ku ji tsoro na, in ji Allah. Yanzu dan Allah, duniyar yau yadda muke tsoron coronavirus, ana tsoron Allah haka? Yadda wasu suke tsoron coronavirus, da ana tsoron Allah haka, da dukkan mu 'yan aljanna ne. Wayyo Allah! Wani an kabbata sallah, sai ya ga wani jar fata kusa a sahun gaba. Da ya leƙa haka, ya leƙa haka, ya leƙa haka, sai wai ba zai zauna kusa da jar fata ba, la'alla yana da coronavirus. Duk an biyan tsorata. Wai an ce wa yara, idan yaro ya yi tari sau uku a primary, to maza maza headmaster a raka shi gida a killace shi. Yanzu dan Allah, bayan Allah da suke mura a cikin masallacin nan, mun san iyakacinsu? Ka hana mai mura tari? Sai dai an ce ya zo da hankicin ya yi tarinsa a cikin hankicin ɗinsa, atishawa ma ya yi a cikin hankicin ɗinsa. Wannan shari'a ta koya mana wannan tsafta, wanke hannu. Musulmi ko shi ne sarkin ƙazanta, zai wanke hannu sau biyar, sau 10 ma. Don me? In ya wanke nan uku, nan uku, idan ya sake zuwa zai wanke, sai ya sake wankewa har da nan duka. Musulmi, yaushe za ka wanke hannu sau biyar a ce kai ƙazami ne? To amma da yake akwai ƙazamai, kuma Allah ya haɗa mu a wuri guda, a ma'aikatu, a kasuwa, a ofis, a ina, ya ka ce a riƙa tanadar abin wanke hannu. Wannan daidai. Don me? Da akwai ƙazami wanda shi a nasa ba wanke hannu. To shi kenan, a tanada saboda maganin wanda shi nasa addinin ba wanke hannu. Don me? Kar ya ɗebo ƙazanta ya yaɓa maka kai da kake wankewa. Musulunci bai jahilci ci gaba ba. Musulunci bai jahilci akwai ciwo ba, kuma bai jahilci akwai magani ba. Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, abin da ya faɗa shine: "Wa idza maridtu fa huwa yashfin." Idan na yi ciwo, to shine mai warkar da ni. Saboda haka ma ita wannan ƙungiya mai albarka, saboda biyayyar da take yi ga dokokin ƙasa, ƙungiya ce ba ta Shi'a ba masu tare sojoji akan hanya. Ƙungiya ce wacce take kira zuwa ga addinin Allah bisa dacewa da ayyukan Manzo sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa. Saboda haka da aka ce a rufe makaranti jiya war haka, muna aji muna karantar da limamai da shugabannin Izala na ƙasar nan baki ɗaya.
Amma da aka gama, malam ya tattauna da mutanensa, sai ya ce a kira mu. Aka kira jagororin makaranta. Malam ya ce mu ba da goyon baya ma hukumar ƙasa mu sallami ɗaliban nan. Wallahi jiya war haka ba mu san za a sallame su a jiyan ba. To kaga da a ce ƙungiya ce mai taurin kai ta 'yan Shi'a, Allah kiyaye mu, masu tare soja, masu cewa ba za a yi kaza ba, suna da ƙarfi. To mu malam ya koya mana biyayya da ɗa'a, amma banda taka cuna. Eh, kar a taka cuna. Haza akwai 'yan taka cuna. Eh, taka cuna ka in ka sai koma gefe. Eh, ya taka cunan ka. Banda taka cuna ya jama'a. Saboda haka mu a ganinmu, yadda malam yake kira, aikin nan yana da buƙatar masana na addini, masana na harkokin cututtuka. Saudiya ba da ka suka yi ba, sai da suka nemo malamai, suka nemo kaza, suka zo aka zauna, aka yi kaza, aka yi kaza. Wallahi jihar Sokoto ta burge. To a madadin misali in ce na kafa kwamiti na coronavirus, wata ƙungiya ta kafa kwamiti na coronavirus, wata ma ta kafa kwamiti na coronavirus, abin da da ya kamata a fahimtar mu, gwamnati ce za ta kafa kwamitin guda ɗaya. Duk wani mai fikira a kira shi: kai, me yasa ka ce kaza? Ku masana ilimin cututtuka, me za ku ce? In an tambaye su, to kuma a addini me aka ce? Don Allah, in aka yi haka, za a fi da sakamako ko ba za a fitar ba? Idan an fi da sakamako, idan muka zo nan muka ce ga ittifaƙin mu kaza kaza kaza, ga dalilai, abin da ban gane ba aka ganar da ni, jama'a za mu yadda ko ba za mu yadda ba? To kaga idan na kafa kwamiti ni kadai, ba gwamnati a ciki, idan na zo gwamnati ta da nata, idan ya saba nawa, an rabu ko ba a rabu ba? Idan wata ƙungiya ta kafa nata, in ya saba na ɗayar, an rabu ko ba a rabu ba? To wallahi mu yi abin da zai haɗa kanmu. In shi ciwo wallahi ba shi da wata aƙida, ciwo ba shi da wani gari, ciwo ba shi da wani addini, ciwo ba shi da wani launi, ciwo ba shi da wani harshe. Haɗuwa ake yi gaba ɗaya a tattauna, a fidda sakamako, kowa ya faɗi fahimtarsa. Kaga mu musulmi, duk inda za a juya, a juya, a juya, za a raba mu da faɗar Ƙur'ani da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallama. To in aka yi, aka yi, aka fitar da sakamako, wallahi za mu yi iya ƙoƙarinmu mu ga an bi wannan, don ko bin Allah ne. Bayan wannan, ya jama'atar musulmi, alamun kiyama suna bayyana. Eh, dama akwai alamun kiyama gajeru, akwai dogaye. Ina nufin ƙanana da manya. Ƙananan da yawa sun bayyana. Wa an tara al-hufata al-urata al-alata ri'a ash-sha'i yatadawala fil bunyani an talida amatu rabbataha. Ko ba haka ba? Duk sun bayyana. Yanzu fitar dujjal ake jira. Allah kiyaye. Kuma da rushe Ka'aba za. Allahu akbar, Allah kiyaye. Allah sa kar mu ga wannan. Dujjal zai bayyana, Annabi Isa zai sauko bisa koyarwar sunna, dabbatul ardi za ta fito. Ƙur'ani ya faɗi waɗannan gaba ɗaya za su zo, za a ɗauke ƙur'ani. Ma'ana za a ɗauke ƙur'ani, ko dai mu duba mushaf ɗin ba mu ga komai ba sai fari, ba rubutu, ko kuma ga rubutu ba waɗanda suka fahimce shi, ko kuma an fahimce shi ba masu aiki da shi. Wanne ne ba ɗaukewan ba a ciki? Duk ɗaukewan. Allah kiyaye. Ya'juju wa Majuj za su bayyana.
Waɗannan duka alamu ne na tashin alkiyama manya-manya. Wasu malamai suna cewa sun fara kunno kai, amma wannan ba sunansa kashe gwiwa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ba mu ƙarfin gwiwa cewa a duniyan nan ko gobe za a tada kiyama, idan kana da zaitun a hannunka ka dasa. Yana karantar da mu kar ka ce wayyo Allah, kiyama ta kusa, ni yanzu ba zan share gona ba tunda kiyama za ta yi. Wayyo Allah, ni yanzu ba zan gina gida ba. Wayyo Allah, ni ba zan gina kamfani ba. Ka je kai ta yi, Allah zai baka ladan abin da za a kuma ba wanda ya san tashin kiyama sai Allah subhanahu wataala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.